To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka gani tare da 'yan dambe ɓangaren kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Ko in ce babu bakude ko? Gurmaɗa ne kawai da Jamusawa. Ga autan na Aisha, autan na Aisha, kaɗan gabatar da kanka.
Assalamu alaikum. Alawan duk duniya gaba ɗaya ina gaida kowa da kowa, ina kwa fata alkhairi. Yanzu mun shiga wannan satin da
Waye ai baka tsoro dan ka ga autan dan maza kusa da kai kai jin tsoro?
Ko ga shi aiki.
Gashi a gaba dokin ka ko?
Gani dai ni mai magana autan na Aisha. Na ɗaya kuma ga Zino wanda ake mai suna
shi gabatar da kansa da kansa. Ai ka gabatar da isa ne ka daga ka tsorata yanzu. Eh, Shaike, wannan ga ganin sa kusa da kai na ga dan fara tsorata. Eh, Shaike, ka dan gabatar da kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To yan kallo, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Na ku sha aike, ni ne sha aike, ina ga da kowa da kowa.
Wannan ɗora hannun da kai wa shagon jirgi, ina kan ba soyayya wace. Don kai madokinsa ne. Ka ɗora masa hannu kuma kana so da za a taka damba da shi da Jamus, za ka so ka ga an buge shi kuma ka ɗora masa hannu. To amma bara mu daga bakin sa. Kai ne mai ajo, akwai ajanka wanda za a yi a wannan sati. Ka ɗan gaida yan kallo tukuna kafin mu zo kan sarki mai matasa.
Assalamu alaikum.
Daga murya mana saboda kaga
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan kallo na duniya gaba ɗaya, kudu da gurma da arewa, muna gaida kowa da kowa, muna kuma gayyata insha Allah.
Kai ne wa?
Ni ne shagon jirgi Bago.
Wanda aka sani da takuye ko?
Takuye.
Wai me takuye ɗin nan ne?
Takuye ƙaramin mutum kenan.
Sarki mai matasa. Ga ni ga sarki mai matasa autan dan Bunza. Auta, ka dan gabatar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai ni ba bako ba ne, wannan idan kowa ya sani. A guje a gurguje ne muna gayyata ajo taron mu ranar Lahadi, ajin shagon jirgi Bago. Akwai dambe yawwa, amma da gurma da kudu sun sani. Ajo nasu amma dan bana mu.
Bara mu je kan shagon da Asibi. Shagon da suna ka matse, na ga ka matse autan dan Bunza. Duk da cewa dai autan dan Bunza yaransa madokanka ne. Ka dan gabatar da kanka.
Assalamu alaikum.
A daga murya mana kai, ya autan yake tsorata ku ne wai?
Assalamu alaikum. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba, kudu da arewa da gurmaɗa. Muna gayyata ajan ɗan uwanmu shagon jirgi.
To kafin mu je ga wannan batu na ajan autan dan Bunza, ajan takuye wato shagon jirgi Bago kenan, za mu ɗan yi wani bayani kaɗan akan waɗannan 'yan dambe dukansu. Bara na shiga tsakiya in ɗan raba tsakanin autan ɗan Bunza da takuye. Autan ɗan Bunza, kai ne sarki mai matasa. Yaron nan na san kai da kudu.
Au kana tantama ne, duniya ma ta san
da kudu da arewa da gurmaɗa. In aka ce sarki mai matasa, kowa ya san waye sarki mai matasa. Babu hasada, an san kana daga cikin ɗan dambe wanda ya gina yara. Wannan yaro shagon jirgi za mu tashi ma yana cikin yaranka. Gashi za a yi masa ajo, ganin cewa ana ganin kan ba su da wani gata a nan, dan ba za mu yi musu gori in sun yi zuciya su halarci ajan nan ranar Ladi. Mu ga iya irin tasu bajinta su da gurma da nake wannan batu din. Idan sun yi zuciya, na san ku arewatan aka tashi muku ajo, in aka tashi muku ajo, gaskiya arewata suna fidda ku kunya.
Ko a yanzu nan haka kai ka san akwai arewatawa da wanda idan aka ce ai haka za a yi dan ko wasu baki za su zo kudu da gurmaɗa, akwai wanda za su buga.
Yauwa, ni ma na san zama shaida akan wannan, amma gurmaɗa ana dan samun yar karaman miskila akan gayyatar yan dambe. Bara mu je gare ka autan dan Maza, wannan yaro wanne gata kuka shirye masa ku ceci ku fanshi gurmaɗa, ku zama wa gurmaɗan gata a jihar Nasarawa a Maraban Nyanya?
Magana Allah, magana ɗaya ce zuwa biyu ko baka ba. Ka yi a imani ko baka ba. Shi dan baɗan abuga ne. Kuma ana wanke tukunya ne dan gobe, haka Hausa suka ce, haka iya musu gaba ko baka ba. To wannan in dai kashi kai dan dan ne, ko a kudu kake ko a gurma kake ko a arewa kake, mu sana mu ɗaya da kai kuma tafiyan mu ɗaya. Ba za mu kin goyon bayan wani dan uwanmu ba, dai in ba shi da gaskiya. To wannan yaron biki za mai kuma shi ma ya tsaya an yi bikin mutane, haka tunda yayi shi ma dole za a yi mai.
Za ku yi masa kara
mai dole, abin da ya zama dole ne insha Allah, in dai da rai da lafiya.
Autan dan Bunza, zan ƙara dawa kanka, bara mu je kan shi takuye ɗin mai ajo ɗin. Takuye, ka ji magana da na faɗa? Eh, ka ji magana da na faɗa cewa ba ku da gata a Maraba. Idan kuna da gata, ni in ga gatan ku ranar Ladi. Dan ni gasa zan ce ba ku da gata. Rashin gatan ku shine na farko, 'yan dambe 'Yan uwanku Gurmaɗa ba sa zuwa ajanku. Ni wannan na bugi ƙirji ne muku gori. Zan je kan Autan Aisha in tabbatar da wannan maganar, haka ne ko ba haka ba ne. 'Yan dambe ba su yi muku kara, haka 'yan kallon kuma kaɗan daga cikin 'yan kallon ku ne suke zuwa su yi muku kara. Gashi za a yi maka ajo, ga arewata sun zagaye ka, Gurmaɗa kaɗan, Gurmaɗa biyu sun ɗan zagaye, ga arewata kuma ga sarki matasa gaba ɗaya shi ma yana cikin wanda suka zagaye ka. Ya kake kallon wannan ajo naka? Kana ganin wannan karin za Gurmaɗa za su ɗan fidda kai kunya, ko kuma dai za a ƙara maimaita gidan jiya irin na Autan na Aisha?
A ni ba zan ce komai ba, amma ku 'yan damben mu na Gurmaɗa da 'yan kallon mu na Gurmaɗa, kuna jin kalar gorin da ake muna a jihar Nasarawa. Dan Allah ku taimaka ku fidda mu kunya.
Bara in je kan wanda yake mazgar Autan na Aisha, bara in shiga, bara dan raba sun shiga tsakiya. Shaike.
Ina jin ka, Aliyu.
An taɓa maka ajo a gidan nan?
An taɓa.
Sau nawa aka maka ajo?
Sau ɗaya.
Na san bakin gwargwado. Ba zan ce baka ga kara ba, kaga kara ko baka ko kuma baka kara ba?
Sosai ma, to ai mu gidan kara ne, da kaji an ce arewa Jamus kenan ko? To gidan kara kenan.
Dan Allah ka faɗi gaskiya, maganar da na faɗa akan Gurmaɗa na cewa ƴan damban su ba sa kara, ƴan kallon su ba sa kara, haka ne ko kuma na ƙirƙira ne na faɗi san raina?
Kai in ka faɗa ka ɓata bakinka, duniya wannan ai duniya ce ta san haka. Amma kai in ka faɗa ka ɓata bakinka. A gane? Ba ma kamar 'yan damban ba san kara na gurin.
Ba sa son su zo musu ajo.
Yawwa, ba san kara, kuma ni ban san me yasa haka ba.
Amma wai me yasa ne, Sha'ike?
Amma fa daga cikin supporter gaskiya na gurin da wasu suna yin kara sosai. Ba ma kamar na nan jihar Nasarawa.
Suna kara.
Eh, suna yin kara, kuma in Allah ya so da ajan yaran nan shagon jirgi a ajin zaka tabbatar da lalle Gurmaɗa supporter suna kara.
Bara mu je mu tabbatar da wannan batu naka akan Autan na Aisha, don ka a ce Jamus kawai muke yaga muna jin suna faɗa mana sirrin Gurmaɗa. Shi dai na san Autan na Aisha an masa ajo a wannan gidan dambe.
Gaskiya.
Kuma ko ba komai na san zai faɗi gaskiya. Autan na Aisha, an maka ajo a nan gidan dambe. Kaɗan yi min bayani kaɗan, ba zan ma a bakin kan ci maka albasa ba. Kada a ce ni ina sa maka magana a baki. Magana da na faɗa na cewa Gurmaɗa ba sa kara, musamman 'yan damben ku, domin su zo su fidda ku kunya a ajo, tsakani da Allah suna yi ko kuma ba sa yi?
To assalamu alaikum ahalin mutanen duniya gaba ɗaya, ina gaida kowa da kowa, ina kwa fata alkhairi. Gaskiya mu ban hidda kaina ba, mu Gurmaɗa, 'yan damben mu na Gurmaɗa, gaskiya ba mu kishin kanmu.
To ba fa ni na faɗa ba, shi ya faɗa fa.
Ni Autan na Aisha ni ke faɗi, duk ɗan damben da ke jiya ya jiya. Kyawun ɗan dambe idan an kama ɗan dambe ajo wanda are ta ka yi, yanzu za a iya ma ba are ajo. Za ka ga 'yan dambe kahin Juma'a, za ga 'yan dambe sun yi guda 10. Amma mu Gurmaɗa nawa an ka samu in ba shagon ɗan Ashibi da an ka samu ya shigo jiya ba? Wani baƙon ɗan dambe an ka samu na Gurmaɗa ya zo. Shi na ce mu 'yan damben mu na Gurmaɗa.
Baran ɗora maka hannu saboda kar a ce wani bajamushe ne yake kusa da kai. Baran ɗora maka hannu a tabbatar cewa ɗan jarida ne yake kusa da kai. Ina ɗora daga kan inda ka tsaya.
Kawai abin nake faɗi, 'yan damben mu na Gurmaɗa gaskiya ba mu da kara ta fannin aju tsakanin da Allah da Annabi.
Amma to me isa, Auta?
Abin da yasa
Kuma ba kwa zuwa na mutane ne?
Ba haka nan ne ba.
To.
To ai rashin yi ne shi yasa ba a zuwa na wani. Wasan iyaka akwai muna da Gurmaɗa da adedi. Yanzu an yi ajo, a ce za a ajon Gurmaɗa mu nan daidai. Ai ya kamata 'yan damben daidai ko guda nawa ne su taso su zo nan. Komi akwai 'yan dambe Kano. Ai arewa ta da Kano suka bari su to nan ajo. Ajin arewa
Wajen suna kashe kuɗi akalla ₦10,000 duk mutum ɗaya zuwa kafin ya zo nan garin.
To amma mu Gurmaɗa ba mu cewa wai zai kashe kuɗin mota, ai in na kashe kuɗin mota, ai in na zo ɗan dambe bai bani kaza da kaza. A ɗan dambe in kai ba ma zai yi ba. Sai ka kwanta ɗan dambe zai ma kuɗin mota. To don haka 'yan dambe na Gurmaɗa ina ba ku goyon baya mu haɗa kanmu.
A kafin mu zo ka ba da shawara, ka san wannan magana kai ka faɗe ta, ban je kan shagon ɗan Asibu ba in tabbatar da wannan magana. Amma 'yan kallon ku su ma da kaɗan daga ciki ne suke zuwa su yi muku irin wannan karan.
Eh to gaskiya 'yan kallo akwai masu yi, ba mu cewa masu yi, akwai masu yi. Gaskiya akwai waɗanda ba su yi, ni na san akwai masu yi. Ni ajo na ga waɗanda sun kai, na san waɗanda ba su yi ba. Kwamfan ajo na na Gurmaɗa.
To Gurmaɗa dai wannan.
Kamar yan kai magana ta.
To ƙarasa maganan ka. Ai bana so a
Lokacin da an kame ajo a Gurmaɗa, lokacin nan first ni an kame ajo na a Gurmaɗa. Gurmaɗa nawa sun kato? Ai sai guda da guda. Alhaji wannan ne Alhaji Suraji.
'Yan kallo kenan.
Alhaji Suraji ɗakin gari, wannan mai gida Murtala, wannan ba Allah gana
A manta shi.
Kanan gana Alhaji ya kashe Ankari. Shi su uku ne ina tunanin sun
A duk gurma, ai gurma da kuna da su da yawa ai.
Eh, muna da su da yawa ma da yawa. Waɗanda ban sani ba, waɗanda na sani, waɗanda a
To wasu ko dai sun aiko maka ta akawun ne baka faɗa ba.
Gaskiya ni in ba Alhaji Usman Malabin ne da aiko mai aika yabba ka bani. Alhaji Usman Malabin ka ku akan gurma da yanzu gaskiya yana cikin masoyan mu waɗanda aka cewa eh shi ma yana yi, amma ba kowa san shi ba aka ƙungiya.
To autan Aisha, Kada ka cika mu da surutu, bara mu je kan shagon asa gurmaɗa. Ni fa kullun ne muku gori a gyara.
Gaskiya ba A gyara.
In za ta bakin wani shiri, in za a gyara, a gyara.
In za a gyara.
Kuna ganin dai ba kudawa wannan satin ba kuɗi aka yi wa ajin, ko ba haka ba ne?
Kuma
Kudawa daga jiya jiya suka taso.
Kuma wallahi kudawa sun zo, wallahi sun yi guda 10.
To ka gani.
Yan damben kudawa sun zo, kuma supporter ɗin kudawa sun ma yaron nan kara, kuma wallahi yaron nan wallahi
To ka gani wannan autan na Aisha, zan sake dawowa cikin baka minti ɗaya tal. Na san gurmaɗoɗi ka fita daga cikin kyamara. Gurmaɗoɗi, kada ku ce gori muke muku, muna yi ne don ku gyara. Ta bakin wani shiri, in za a gyara, a gyara. In kuma za ku ci gaba da haka tun da kan 'yan damban ku har kan 'yan kallon ku zama 'yan farfaganda, dan mu muna yi ne domin a gyara. In aka tashi ajan kowane ɗan wasa ya zama an 'yan kallonsa sun fidda shi kunya. Ni dai na tabbata Jamus tsakani da Allah kan ido na ina ganin suna fidda 'yan wasan su kunya. Bara mu je kan shagon da asibiti, a ce autan na Aisha kawai nake ta yake taɓarin baki. Shagon da asibi, ina na san maka ajo a nan gidan. Dan shiga kaɗan, an maka ajo a nan gidan.
Amma ajo.
An maka ajo ko? Da Allah ka taɓa ganin kana aka taɓa aka yi wa Bajamushi ajo?
Gaskiya ina na eh.
Ya za ka kwatanta ajanka da ajan Bajamushe a wannan gidan dambe, tun daga kan zuwan 'yan dambe da kuma 'yan kallon kura na ajan a zo a yi maka kara? Ya kake kwatanta ajan ku na gurma da kuma ajan jamawa?
Gaskiya ba zan kwatanta ma ba, ma ɗaya ba ne. Gaskiya.
Ya ta ina zan ba ɗaya ba?
Ba ɗaya ba ne, don saboda kaga an mai kara gehen 'yan dambe da suka zo da kuma 'yan kallo.
Eh. Ku me yasa 'yan damben ku ba sa son zuwa irin wannan ajo, a ce 'yan damben ku ga ana ajo, a ce 'yan dambe sun zo? Saboda shi ajo za ga idan 'yan dambe sun zo to gida ya fi cika. Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To me yasa 'yan damben ku ba sa son zuwa ajo, musamman aka ce ajon gurmaɗa ne? Kowane sai dai ya lakurce ya tsaya inda yake, ba zai zo ba ya yi muku kara domin gida ya cika, mutum ya samu alherin da zai samu.
To ka san wani da wani ba ɗaya ba ne. Wani dubin yake in ya zo kamar shi kamar an takura shi, ko in ya zo ya kashe kuɗin motan shi ba zai samu kuɗin motan ba.
To ko kuma ba kwa zuwa na mutane ne?
A'a. Gaskiya
Kila ba kwa zuwa na mutane yanzu. Yanzu misali, bari in baka misali. Yanzu wannan garin ana son Bahagon Mai Takwasara, ana son Garkuwan Cindo, ana son irin su Bahagon Alkamsila. Yanzu da a ce za su zo muku wannan gidan damban, za ka ga wannan yaro zai samu alheri, gida ya cika, ya samu alheri dai bakin gwargwado. Me yasa irin waɗannan 'yan damba wanda duniya take so ta gani ba sa son zuwa?
Gaskiya ya kamata kansu zo, don ni gaskiya ban sani ba, ban san me yasa ba sa son zuwa ba.
To in za a gyara, a gyara. Shagon da Asibi, kai ma kana cikin gurma, in za ku gyara.
Gaskiya ne, a gyara ba.
In za a gyara.
A gyara.
To bara in je kan auta mai matasa ya dan rufe mun kafin su ma waɗannan bayan Allah su rufe. Auta mai matasa, ka ji maganganun da nake faɗa akan, bara in shiga tsakiyanka da shi mai ajo. Auta, ka ji maganganun da muke faɗa akan gurmaɗa ko? Da Allah ba su shawara.
Gaskiya ne, ya kamata 'yan dambe a zama tsintsiya ɗaya ɗauri ɗaya dan Allah. Kudu da arewa zuwa gurma da ba yana ware wuri ɗaya ba. Ya kamata gaba ki ɗaya mu a shirya a gyara da Allah. Ya kamata a gyara dan Allah, a gyara, a gyara, a yi haƙuri.
To gurmaɗa dai kuna jin auta sarki mai matasa, ku gyara in za a gyara auta.
A gyara dan Allah.
In za a gyara gurmaɗa.
A gyara, walbani walbaka ne.
Walhana ne.
Yawwa, walhana ne walƙimi kai aimani.
To gurmaɗa, ni ba gori nake ba, ina so ku gyara ne.
Ai ba gori ba.
Bara mu je auta, ka tafi, ban sallame ka ba tukun saboda ina so mu rufe tare da kai. Bara in je kan wannan yaro, kun gan shi dai dan ƙarami amma yana damba sosai. Kun ga dai in kuka duba hannunsa ya ɗan kantare saboda duka. Shagon jirgi. In za a gyara, shagon jirgi.
In za a gyara, a gyara 'yan uwa, mu dingi kan mu kararen Allah.
Saboda dan dambe Yawwa.
kudu da arewa ke yi.
Gurmaɗa.
Da kudu da arewa ke yi, gurmaɗa mu gyara dan Allah. 'Yan kallon mu da 'yan damben mu.
A gyara.
A gyara in za a gyara.
Shagon Shaike, in za a gyara.
In za a gyara a gyara, ya ma zama masu dole su gudu su gyara. Mu dai kudu da wanda arewa da kudu ai mun gyara.
Gaskiya.
Kuma mun ga amfanin gyara.
Gaskiya ne.
Haka yi.
Autan na Aisha.
Ina da magana cikin
To autan na Aisha, minti 1 tal zan ƙara baka, kai ya wuce ɗaya.
Ƙara min biyu.
An ƙara maka biyu, kai ya yawa, kada a ce fa kai kake ta zuba.
In kai auta mai matasa, kana cewa in za mu gyara mu gyara. Ku kun riga ku kun gyara, mu gurmaɗa mu abba mu gyara ba. Ku kun riga kun gyara, mu 'yan dambe mu na gurmaɗa mu ade mu ya kamata mu gyara. Don ko ina
Ma daga gurin ma nan zuwa arewa da kuɗin duka, ai in dai ana tare, in dai an gyara din gabaki ɗaya, abin da ya shafi ɗan damben gurma da ya shafi ɗan damben arewa ya shafi na kudu. To yana da kyau muna faɗa ne gabaki ɗaya, idan ma sun ji, na san za su gani.
Za su gani.
Yawwa.
To auta, ƙarasa minti 1 fa.
Haka ne. Amma ni lokacin da an kame aju, wallahi ɗan dambe mu mai kyau na Jamus, in ba ma Na gurmaɗa, wallahi ma ɗaya zo.
Na gurmaɗa dai. Guda ɗaya.
Wallahi ina akwai 'yan dambe na kira namu na gurmaɗa, wa'anda na kira ajo na nan. Wallahi akwai waɗanda ma nake dole da su ba su zo ba, amma ma ni hina abin ga ya wuri na kira ma.
Kaga mani ya fita zakka kenan.
Na ce mani ya an kai batun magana ajo na, yace yaushe ne ajo na, ce ran Asabar na gaya mai, wallahi cikin daren nan mani ya taso. Ya taso wallahi cikin da asuba, wallahi ya shigo cikin garin Abuja.
To a
An ka tahi wucewa na ba mana kuɗin mota, ya ce shi wallahi ba zai anshi kuɗi na ba. Ka ko ai duniya a duniyar da ban ganin kamata yi.
Gaskiya ne.
Duk inda aka mai aji, wallahi ko a hita Najeriya ne, wallahi sai na je ajin mani.
Gaskiya ne, Wannan gaskiya ne, wannan magana haka ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka ne, kuma mun gode, Allah ya saka alheri.
To
mu haɗa kanmu don Allah don Annabi, 'yan damben Jamus, kudu, Gurmaɗa, mu haɗa kanmu don Allah don Annabi.
ka fita daga cikin kyamara.
Ina ma kuwa fata alkhairi.
To masu kallon mu da bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X wato Twitter kenan. Ajo ne za a yi na shagon jirgi Bahago. Kuna ganin kamar yadda na ɗaga muku hannunsa saboda duka hannunsa ya ɗan kantare. Kuma gaskiya kamar yadda ga gura ba gori muke muku ba, wallahi 'yan kallon ku ba sa kara. Eh, shakira dan magana kaɗan.
Amma ba Aliyu, in ma ka manta ka barka, in ma ka yi bacci ka barka. Ranar Lahadin nan akwai dambar tashi hankali.
Kaɗan fita, eh.
Ranar Lahadin nan akwai dambar tashi hankali.
Eh, ranar Ladi ko?
Saboda kaga bikin wannan yaran?
Eh.
La ilaha illallah.
Na san sai ka da gargajiya.
Wanda bai ganin bai zai gani.
Ni na san sai ka
Ai, Aisha in ta zo na daga gargajiya ba autan ba. Aisha.
To masu kallo, na san ladin nan ne kamar yadda na gaya muku. Ladi zai zama nawa ga wata kenan? Yau muna 23 ga wata, 24 ga wata yau muke. Ranar Ladi, wannan Ladi ita ce ajan shagon jirgi Bahago kamar yadda kuka kalla. Don haka da kada ku bari a baku labari. Gurin ma da na muku gori, na sake muku gori. Idan za ku aiko da sako, shagon jirgi na jira. In aka aiko, ko da baka zo ba, ko baka zo ka aiko masa sako.
Ko muna muku fata alkhairi.
To masu kallo, auta kulle mana da Allah wannan tattauna.
Kowa da kowa, gaskiya ne, muna gaskiya ne, muna godiya, a wuce haka.
Alhajin kowa da kowa.
Wale to wale, alhajin kowa da kowa, muna
To muna godiya masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.